Dalilin da ya sa za a gurfanar da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum a kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Dalilin da ya sa za a gurfanar da shugaba Muhammadu Bazoum a kotu kan zarginsa na cin amanar ƙasa. Sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hular ta jamhuriyar Nijar a ranar Lahadi sun gabatar da cewa za su gurfanar da shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a kotu. 13 ga watan Agusta na shekara ta 2023 sun bayyana aniyarsu ta gurfanar da shugaban farar hula da suka hamɓarar Muhammad Bazoum a gaban kotu dangane da batutuwan da suka shafi cin amanar ƙasa da ke fuskantar da barazanar kai mata harin soji ƙungiyar ECOWAS domin sake tabbatar da maido da aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar. Bayan wani zaman taron da gwamnatin sojin ta gudanar a ranar Lahadi, sun bayyana cewa suna da cikakkun shaidun da za su gabatarwa kotun ƙasar da na duniya da ke nuni da cewa hamɓararren shugaban ƙasar da maƙarrabansa na siyasa na ciki da waje sun aikata miyagun laifuffukan cin amanar ciki da wajen ƙasar ta Nijar. Kamar yadda Kanal Manjo Ahmadu Abdurrahmani, ɗaya daga cikin mambobin sojojin da ke mulki, ya bayyana ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ƙasar. Ya ce gwamnatin ta tabbatar da zargin ta ne bisa dogaro da tattaunawar da shugaba Bazoum ya yi da wasu 'yan ƙasar da kuma ƙasashen ƙetare da kuma wakilan ƙasashen duniya ne daga inda ake tsare da shi. Shugaba Muhammadu Bazoum dai ya tattauna da wakilan ƙasashen duniya a menan ƙasar ta Nijar a kafofin sada zumunta kafin na Nijar kafin masa juyin mulki, ƙasashen da suka haɗa da Amurka da wasu daga cikin maƙarraban nasa na siyasa. Har ila yau sojojin sun tabbatar da cewa shugaba Muhammadu Bazoum ya samu ganawa da likitansa wanda ya tabbatar da cewa hamɓararren shugaban ƙasar na cikin ƙoshin lafiya, haka su ma iyalansa na cikin ƙoshin lafiya. Ana dai ci gaba da tsare shugaba Muhammadu Bazoum ne a fadar shugaban ƙasar tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata tare da ɗansa da matarsa, inda ya shaidawa kafofin yaɗa labaran duniya da dama cewa garkuwa sojoji suka yi da shi, inda suka bar shi babu wutar lantarki tare da barinsa daga shinkafa sai tuwon laushi kawai. A ɗaya gefe kuma sojojin masu mulkin jamhuriyar Nijar sun ƙara yin tir da Allah wadai da takunkuman rashin imani da ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar tare da ba su wa'adin kwana 7 su sake mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soji wajen tilastawa sojojin su maido da mulki. Kamar yadda shugaban sojin Janar Tchiani ya sanar ta tawagar malaman addinin Musulunci masu shiga tsakani daga Najeriya, sojojin sun kifar da gwamnatin Bazoum ne sakamakon babbar barazanar da ake fuskanta ba wai kawai ga jamhuriyar Nijar ba, har ma da maƙwabtanta Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Wannan dai zarge-zarge ana ci gaba da yi wa shugaba Muhammadu Bazoum wanda sojojin ƙasar Nijar suke yi masa. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.